بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على كل حال. الحمد لله على نعمة الإيمان والإسلام. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه. Bayin Allah, huɗubanmu tana bayani akan nauyin da ke kan iyaye wajen kula da ‘ya'yansu, nauyin da ke kan iyaye wajen tarbiyyar ‘ya'yansu, nauyin da ke kan iyaye wajen ilmantar da ‘ya'yansu, nauyin da ke kan iyaye wajen kula da rayuwar ‘ya'yansu. ‘Ya'yan da Allah yake ba mu, maza ko mata, dukansu amana ne a wuyanmu. Bai kamata mu yi watsi ko mu sakaci ko mu banzatar ko mu watsar ko mu wurgar ko mu fita sha'anin wannan amana da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana ba. Wanda Allah ya ba shi haihuwa, sawa'un ‘ya'ya maza ne ko ‘ya'ya mata, ko ku Allah ya cuɗanya masa tsakanin ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata, duka ni'ima ce daga wurin Allah. Lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur, aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ta'ala ya ce ni'imar Allah ce, mulkin sammai da ƙasa mallakin Allah ne shi kaɗai. Yakhluqu ma yasha'u, Allah yana halittar abin da ya ga dama. Yahabu liman yasha'u inatha, wani sai Allah ya bashi ai ta haifa masa ‘ya'ya mata ziryan zalla, ‘ya'yansa duka mata za a haifa masa, kuma haihuwan mata haihuwa ce mai albarka, haihuwa ce mai alkhairi, haihuwa ce mai daɗi. Idan Allah ya sa ka kula da ‘ya'yanka mata, kai musu kyakkyawan tarbiyya, ka ba su kyakkyawan kulawa, ka ba su kyakkyawan ilimi, ka zaɓa musu maza na gari, za su ta haifo maka jikoki da ba san iyakarsu ba. Kuma ladanka shine ka jira shiga aljanna. Duk wanda Allah ya bashi ‘ya'ya mata guda biyu zuwa sama, ya riƙe su da kyau, ya kula da su, ya yi musu tarbiyya, ya ilmantar da su, ya kula da tarbiyyarsu, ya nema musu maza na gari suka aure su, to ba washi da wani sakamako sai gidan aljanna. Da haka Allah ta'ala sai ya fara da ‘ya'ya mata, saboda akwai waɗanda sai ka ga kamar ba sa son haihuwan ‘ya'ya mata. Wasu lokacin ma har sai ka ga mutum yana jin haushin matarsa idan ta haifi ‘ya mace. To sai Allah ya fara cewa kyautar farko da yake fara bayarwa shine sai ya fara da bayar da ‘ya'ya mata. Wai habu liman yasha'u dhukur, wani kuma Allah ta'ala in ya tashi bashi kyautan sai ya bashi ‘ya'ya maza zuriyan. Ai ta haihuwa masa, ai ta haifa masa ‘ya'ya maza har ka ji wata ran yana sha'awan ina ma ko ƙwaya ɗaya zai samu ‘ya mace. Shi kuma haka Allah ya tsara masa. Au yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko kuma Allah ta'ala ya cuɗanya tsakanin ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata, a haifa maka ‘ya'ya maza, a haifa maka ‘ya'ya mata. Wasu lokutan matan su fi yawa, wasu lokutan mazan su fi yawa, wani lokacin ma a samu daidaito, kaga yawan ‘ya'yanka maza daidai yake da yawan ‘ya'yanka mata. Wa yaj'alu man yasha'u, sai kuma Allah ta'ala in ya ga dama sai ya sanya wani kuma ya zama aqiman, shi kuma baya haihuwa. Waɗannan misalai da Allah ya bayar duka sai da aka samu cikin annabawan Allah wanda ya samu kansa a cikin wannan. Da Allah ta'ala ya ce wa yahabu liman yasha'u dhukur, Allah zai ba wasu ‘ya'ya maza, ya ce zai ba wasu ‘ya'ya mata, zai cuɗanya ma wani ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata, zai bar wani ko baya haihuwa. Sai aka ba da misali kowanne da annabawan Allah. Misali annabi Lut alaihi salatu wassalam, ‘ya'yansa mata ne, ha'ula'i banati hunna atharu lakum. Shi ‘ya'ya mata Allah ya bashi, annabin Allah ne, amma sai Allah ya bashi ‘ya'ya mata. Ashe haihuwan ‘ya'ya mata ba tawaya ba ne, ba na ƙasa ba ne, ba kuma abin ƙi ba ne, ba abin ƙyama ba ne, ba kuma abin gudu ba ne. Ga annabin Allah daga cikin annabawan Allah, Allah ya bashi ‘ya'ya mata. Wani kuma sai Allah ya bashi ‘ya'ya maza, kamar yadda Allah ya bawa Annabi Ibrahim, alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq. Shi kuma da Allah ya bashi haihuwa sai ya bashi ‘ya'ya maza kuma duka annabawa. Ya bashi Annabi Ibrahim, ya bashi annabi Isma'il, ya kuma ya bashi annabi Ishaqa. Ta hanyar annabi Ishaqa aka samu annabi Yaqub, ta hanyar annabi Yaqub kuma aka samu Annabi Yusuf. Mun ga shi Allah ‘ya'ya maza ya bashi. Aw zawwijuhum dhukuranan wa inatha, Ko kuma Allah ya cuɗanya maka ka samu ‘'ya'ya maza, ka samu ‘'ya'ya mata. Sai aka ba da misali da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya haifi ‘'ya'ya guda bakwai, ‘'ya'yansa guda bakwai, maza guda uku, mata guda huɗu. ‘Ya'yansa alaihi salatu wassalam. Akwai Alƙasim, shine babban, akwai Abdullahi al-Mulaqqab bi Tayyib Tahir, akwai kuma Ibrahim al-Mu'azzam, sai kuma Fatima, Ruqayya, Ummu Kulsum da kuma Zainab. Waɗannan su ne ‘ya'yan Annabi alaihi salatu wassalam, maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani kuma ba za ka ji cewa ga zuriyarsa ba, kamar Annabi Yahaya dan Annabi Zakariya. Kaga shi ba inda aka faɗa Alƙur'ani cewa ya ma yi aure, balle a ce ga zuriyarsa. Haka Annabi Isa ɗan Maryam, shi ma bai aure ba, balle a ce ga zuriyarsa. To kaga wasu annabawan Allah ta'ala bai ma faɗi sun yi aure ba, balle ma a ce ga zuriyarsu ko ga matansu. Wasu kuma sun haifi ‘ya'ya maza zalla, Annabi Ibrahim. Wasu sun haifi ‘ya'ya mata zalla, Annabi Lut. Wasu sun haifi maza da mata, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe kowanne Allah ya sa ka a cikin wannan, to sai ka gode ma Allah. A kowane kaso ka samu kanka cikin hudun nan, sai kai godiya ga Allah. Idan Allah ya baka ‘ya'ya, ya baka amana. Yara suna da haƙƙi akan iyayensu tun kafin a haife su. Tun kafin a haife su suna da haƙƙi akan iyayensu. Bayan an haife su ma suna da haƙƙi akan iyayensu. Bayan sun girma ma suna da haƙƙi akan iyayensu. To wani haƙƙi ɗanka yake da shi a kanka tun kafin ka haife shi? Shine ka zaɓa masa uwa ta gari, ka zaɓa masa uwa mai tarbiyya, ka zaɓa masa uwa mai kirki, ka zaɓa masa uwa mai mutunci, ka zaɓo masa 'yar babban gida wanda gidansu akwai tarbiyya, gidansu akwai ilimi, gidansu akwai mutunci, gidansu akwai daraja, gidansu akwai kulawa. Kaka bi son zuciyarka, kaka bi hasken fuska, kaka bi shafe-shafe, ka bi tarbiyya, ka bi addini, ka bi asali. Saboda wata rana wannan matar da ka ɗauko ita za ta reni 'ya'yanka, yadda take haka 'ya'yanta za su kasance. Domin kai ka tafi kasuwa, ka tafi gona, ka tafi kiyo, ka tafi yawonka na nema musu abinci, to da uwarsu za su zauna, halinta za su ɗauka, ɗabi'ata za su ɗauka, tarbiyyarta za su ɗauka. Idan uwa tana da tarbiyya mai kyau, sai ta samu tarbiyya mai kyau daga babarsu. Idan ba ta da tarbiyya mai kyau, sai ta samu rashin tarbiyya. Shi yasa aka ce ke mace ki sani Allah ta'ala ya danƙa ki a hannun babanki kina yaro, kina yarinya. Allah ya danƙa ki a hannun babanki. Babanki shine zai ciyar da ke, ya shayar da ke, ya tufatar da ke, ya ilmantar da ke, ya tarbiyantar da ke. Sannan aure ya tashi kuma hidima tana kansa, ya miki hidima, ya tabbata kin shiga ɗakin miji cikin mutunci da daraja. To amma wace ce ta reni baban naki? Ai babarsa ce. Ashe kin ci moriyar wa? Kin ci moriyar aikin babarsa. Haka idan kika auri miji na gari, ya zo ya ɗauki nauyin cinki da shanki da suturarki da maganinki da gurin kwananki da abincinki, ya mutunta ki, ya darajta ki, ya tausaya miki, ya kula da ke, ya baki lokaci, to wannan moriyar da kika ci ai na babarsa ne. Ashe babarsa ce ta bashi wannan tarbiyyar, ta nuna masa ya zama mai tausayi, ya zama mai rahama, ya zama mai kulawa da iyali. Ke kuma kika zo kika ci moriyar babar da ta haife shi. To yanzu ke kuma aikin da ke kanki, bayan kin tsufa, ke kuma ki reni ɗanki yadda zai kula da ke in kin tsufa. Ke ma sai ki wa kanki tarbiyya yadda kika ci moriyar babar babanki, yadda babanki ya kula da ke saboda tarbiyyar da babarsa ta bashi, mijinki ya kula da ke saboda tarbiyyar da babarsa ta bashi, to ke ma ki kula da ɗanki, ki bashi tarbiyya saboda ki ci moriyarsa in kin tsufa. To dan kika tsufa, ke kuma nauyinki ya dawo kan ƴaƴanki. Waɗannan ƴaƴan su ne za su nuna miki irin tarbiyyar da kika yi musu. In sun zama masu ladabi, masu tarbiyya, masu girmama iyaye, masu mutunta iyaye, masu ɗaukar nauyin iyaye, to wannan irin ke ma tarbiyyar da kika yi wa ɗanki ne. Saboda haka mace ba a wulaƙanta ta ba, ba a tozarta ta ba, ba a watsar da ita ba. An ba ta kulawar mahaifi tana ƙarama, an ba ta kulawar miji bayan ta yi aure, an ba ta kulawar 'ya'ya bayan ta tsufa. Wa bil walidaini ihsana. To da kenan zaɓin aure, zaɓin mace ta gari, zaɓin mace mai daraja, mai mutunci, mai tarbiyya, 'yan manyan mutane wanda ake faɗa musu su ji, wanda suke da iko akan 'ya'yansu. Wannan shine matakin farko da zaka ɗauka idan kana son ka samu 'ya'ya na gari. Bayan Allah ta'ala ba wa matarka ciki, kai ta addu'a Allah ya sa wannan cikin ko mace ce ko namiji ne, Allah ya sa ya zama alheri gare ka gare ta.
Wannan addu'a ta iyaye ga 'ya'yansu tun suna ciki tana yin tasiri, domin addu'ar uba ga ɗansa tun kafin a haife shi ma karɓaɓɓiya ce. Bayan ya zo duniya, ka yi ƙoƙari ka yi masa suna, ka zaɓa masa suna mai kyau, ka sa masa suna na gari, ko cikin sunan sahabbai, ko sunan annabawa, ko sunan wasu nagartattun mutane waɗanda suka yi abin kirki, in an faɗe su ake jin daɗi. To ka sa ma ɗanka irin wannan. Kaka sa masa suna irin na Fir'auna ko irin na Ƙamana ko na Lamaruzu. Ka sa masa suna daga cikin sunayen annabawa da sahabbai da waliyai da mutanen kirki da suka yi ƙwazo, wanda kake fata ɗanka ya gaji irin waɗannan mutanen. Ka yanka masa rago in kana da hali bayan ya yi kwana 7, ka yi masa aski, ka kuma wato yi masa wato huɗuba, a yi masa kiran sallah a kunnensa na dama, a yi masa iƙama a kunnensa na hagu, domin ya fara jin sunan Allah, ya fara jin kiran sallah. So ko me yake da ya ji an kira sallah zai shi, saboda ya fara jin sunan Allah a cikin kunnensa. Ka kula da shi, kai masa tahaniki, a samu dabino a tauna a sa masa a baki. Duk wannan yana cikin abin da yake tasiri. Sannan ka dinga murna da shi, kana masa addu'a. In ya taso, ka yi ƙoƙari ka sa shi a makaranta ta Muhammadiyya, ya koyi baƙin Alƙur'ani, ya koyi addini. Ka kai shi makarantar boko, ya je ya koyi sana'a, ya je ya koyi ilimin zamani, don a cuɗa da shi a cikin zamanin. Ka ba shi ilimin addini, ya san Allah, ya san daraja ka, ya san daraja iyayensa. Ka ba shi ilimin zamani, ya san sana'a da aikin yi, ya san ciwon kansa. In yayi wayo, sai kuma ka haɗa shi da mutanen kirki, ya koyi ɗabi'u, ya koyi halaye na gari, ya koyi mutunci, ya koyi daraja, ya iya zama da mutanen kirki. Daga nan sai kuma ka nema masa shi ma, ko ya nemo shi ma mace wacce ta dace, kai masa aure. In kana da hali ka gina masa gida, in yana da hali ya gina da kansa. Shikenan ka ci gaba da ba shawara a matsayin abokinka na tattaunawa. Waɗannan nauye-nauye idan uba ya sauke su, to zai samu ɗansa mai daraja, zai samu ɗansa mai ƙima, zai samu ɗansa mai mutunci, zai samu ɗa wanda yake mai amfani gare shi, mai amfani ga mahaifiyarsa, mai amfani ga ƙabilarsa da danginsa da yankinsa da yarensa. Kai wata rama sai ga duk ƙasa gaba ɗaya ta amfane shi. Kuma sai ka ji ana ta yi masa addu'a, Allah ji kan iyaye, Allah ya saka wa iyaye, Allah ya wa iyaye kaza, ya wa iyaye kaza. Da haka malamai suka dunkule waɗannan saƙonni, suka sa su a cikin ma'aunai guda 9, suka ce su ne abin da ya kamata a gina yara a kai. Abu na farko shine albina'ul aqdi al-imani. Tabbatar ɗanka ya samu tarbiyya mai kyau, ya samu imani mai kyau, ya samu aƙida mai kyau, ya samu kulawa mai kyau ta tarbiyya wacce za ta nuna masa darajarsa da ƙimarsa da ƙimar iyayensa da ƙimar addininsa da ƙimar yankinsa da inda ya fito. Wannan abu na farko in mutum ya same shi, to ya samu abin da ake buƙata a matakin farko. Abu na biyu shine albina al-ibadi al-amali. Gina mutum tsari irin na yadda zai dinga aiwatar da ibada. An ce ku sa 'ya'yanku su fara koyan sallah tun suna 'yan shekara wato 7, kuma ku raba musu shimfiɗa a wajen kwanciya, a ware shimfiɗan maza, a ware shimfiɗan mata, a dinga kula da zirga-zirgansu da abokansu da kai komansu. Wannan shine wato gini na biyu. Sai albina al-akhlaqi, ka yi ƙoƙari ɗanka ya samu kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Kyawawan ɗabi'u wanda suka shafi amana da gaskiya da cika alkawari da girmama na gaba da jarumta da kyauta da kuma damuwa da halin da mutane suke ciki, ya zama mai tausayi, ya zama mai rahama, ya zama mai tsari, ya zama mai gudanar da rayuwarsa akan abin da ya dace. Wannan shine albina al-akhlaqi, shine na uku. Sai albina al-atifi, damuwa da shiga cikin al'amuran mutane. Mutum da abin da ya samu ba nasa ne shi kaɗai ba, nasa ne, na danginsa ne, na iyayensa ne, na matansa ne, na 'ya'yansa ne, na maƙotansa ne, na abokansa ne, na kusa da shi ne, na gajiyayyu ne, na masu buƙata ne ta musamman. Waɗannan ayyukan su ne suke gina al'umma. An tambayi manzon Allah, wa ya fi kowa a cikin jama'a? Ya ce wanda jama'a suke amfanuwa da shi. Wani aiki Allah ya fi so? Ya ce ka cusa mutum farin ciki ko ka yaye masa damuwa. Sannan sai kuma albina'ul ilmi, a sa mutum a makaranta, a koya masa ilimi, ya samu ilimi na Muhammadiyya yadda zai bauta wa Allah, ya samu ilimi na boko yadda zai zama ya samu sana'a, kansa ya waye, kwakwalwarsa ta waye, idansa ya buɗe, ya zama cewa ya san rayuwarsa, Yadda zai amfane ta kuma su masu amfane ta, sannan kuma ƙasarsa da yankinsa da addininsa da al'ummarsa duk su amfana da shi. Wannan duka sai an samu ilimi kyakkyawa na addini da ilimi kyakkyawa na zamani. Sannan sai a gina shi akan yadda zai kula da lafiyarsa. Lafiyar nan da kuke gani tana da mahimmanci, shi yasa ake son a kula da lafiya, kiwon lafiya, tsare lafiya. Duk abin da zai cutar da lafiya a kiyaye shi, duk abin da zai cuci lafiya a kiyaye shi, abin da zai tauye lafiya ko ya sussuce lafiya a kula da shi. Saboda ita lafiya ɗin nan, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce babban ni'ima ce. Shi yasa za a yi ta wahalan neman kuɗi a ƙarar da lafiya, kuma a zo a ƙarar da kuɗin ana neman lafiya. Ko ba haka ake ba? Shi yasa duk abin da za ka yi, lafiyar ka ce farko, lafiyar ka ce farko. Ka kula da ci, kakka bari yunwa ta kashe ka. Ka kula da sha, kakka bari kishirwa ta kashe ka. Ka kula da bacci, in ka gaji ka huta, in ka ji bacci ka kwanta, in ka ji kishirwa ka sha ruwa, in ka ji yunwa ka ci abinci, in ka gaji ka huta, in ka matsu ka zagaya ban ɗaki. Duk waɗannan abubuwan ba sa karɓan uzuri, saboda in suka zo a yi su a lokacinsu. Sun ce an ji atishawa ko an ji hamma ko an matsa na son a zaga don a yi bawali ko a yi bayan gida, duk a yi. In an ji bacci ka a tara shi, a ji a ɗan yi shi ko ƙaƙa. In an ji yunwa a ci abinci, in an ji kishirwa a sha ruwa, in an ji amai a yi, inda buƙata ta hutu a huta. Duka waɗannan buƙata ce ta gangar jiki, wanda kuma shi rai a cikin gangar jikin yake yi. Idan gangar jikin ta susuce, to ran fita yake ya batta. Saboda haka wannan ɓangaren abin da ya shafi lafiya kenan. Sai aka ce kuma a kula da shi ta ɓangaren abin da ya shafi koyan sana'a. Sana'an nan tana da muhimmanci. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ka ɗauki gatari ka tafi daji, ka saro itace, ka zo ka kasa a gefen titi, ka ana cewa malam mai sai da itace ko Alhaji mai sai da itace. Ya ce ya fi maka daraja da ka ɗauki kwano ka tafi bara. Ya fi maka daraja da a ce kana bara, ƙara a kira ka mai sai da itace da a kira ka mabaraci. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce duk mutumin da yake yin bara bai shiga hali uku ba, to duk abin da aka bashi an bashi wuta balbal. Hali na farko, a ce tattalin arzikinka ya karye, abin da zaka ci ma baka da shi, to zaka iya neman taimako har ka samu abin da zai riƙe ka. Ko wata gobara ta same ka, ko wata musifa ta faɗa maka, aka ce kai irin mutum ya ƙone, jarinsa ya ƙone, bai da komai, ko kuma ya raba wata rigima da ake tsakanin wanda wani ta kuɗi, ya ce to na ɗauki nauyin zan ba da kuɗin, sai ya rasa kuɗin da zai bayar, to zai iya neman taimako ya karɓi kuɗin ya bayar. Ya ce amma ba haka ba, kada mutum ya zama mabaraci. Dai kun ga sana'ar bara yadda ta kai mu, sana'ar rashin aikin yadda ta kai mu. ‘Ya'yanmu sun zama mashaya, sun zama masu ƙwacen waya, sun zama masu tara hanya. Tun ana yin abin da sanda, aka koma da gora, aka koma da wuƙa. Yadda muka zubar da yaranmu, gashi wasu na tsinta, an sace yara ɗaruruwa dubunnai. Ga kwanan nan kotu ta samu wasu mutane sun ɗebi 'ya'yanmu sun kai su wani yanki. An yi nasarar kamo a samo yaran a wani gida, an tattara su da yawa. Kotu, muna godiya ga wannan kotu da ta yanke shekara 105 ga babban ɓarawon da ya ɗeba mana 'ya'ya akan titi. To amma laifin waye? Laifin ɓarawo ya ɗebe mana 'ya'ya, laifin mu mun saki 'ya'yan. Ko akuya gare ka ya kamata kai mata turke, ko balle ɗa mutum ka zubar da shi akan titi. Saboda rashin sana'a, rashin aikin yi, rashin ilimi ya jefa mu cikin halin ƙaƙanikayi. Saboda wannan nauyi ne da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce kowa sai Allah ya tambaye shi akan ƴaƴansa, maza ko mata, yara ko manya. Mu tsaya mu kai su makaranta, mu koya musu ilimi. In ko ba za ka iya kula da su ba, to ka je kai family planning, ka rage haihuwar. In ɗaya za ka iya, ka tsaya a ɗaya. In biyu za ka iya, ka tsaya a biyu. In uku za ka iya, ka tsaya a uku. Amma ka haifi 'ya'ya 10, yanzu wani an ce saboda yawan 'ya'yansa, wani yaro ya zo zai shiga gida, ya ce, "Kai, ina za ka?" Ice, "Baba, ni ma na ciki ne." "Kai ma daga ciki kake?" Ya ce, "Eh, ni ma a ciki nake." Wato bai ma san guda nawa ba ne. Har wani zai zo zai shiga a tambaye shi, "Wa kai na ciki ne ko na waje?" Ce, "Baba, ni ma a ciki nake." Don har za a kai wannan yanayin, to kaga ainihin ina maganan zuwa makaranta, ina maganan ilimi, ina maganan tarbiyya? Yawa ba matsala ba ne idan akwai ilimi. Yawa ba matsala ba ne idan akwai tarbiyya. Yawa ba matsala ba ne idan akwai tattalin arziki. Ai China suna da yawa amma suna bara. India suna da yawa, America suna da yawa. Mu ɗin nan mu ne na 13 a cikin ƙasashen da suka fi kowa yawan ɗan adam a duniya.
Mun doshi miliyan 300. Amma duk masu miliyan 300 uku nan na sama da mu da Bangladesh da Pakistan da sauransu da sauransu, za ku ga cewa mu muna daga cikin waɗanda muka fi kowa arziki a ƙasa. A cikin ƙasa, arzikin yawan mutane, arzikin masu ƙwaƙwalwa, arzikin masu ilimi, arzikin abin da ke cikin ƙasa na mai, na fetur, na kananzir, na gwal, na kwal, na lithium, na azurfa, na duwatsu masu tsada. Amma kuma muna cikin waɗanda suka fi kowa shan wahala saboda rashin shugabanci na gari. Saboda haka muna roƙon Allah ya sa mu kula da 'ya'yanmu, Allah ya sa mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, Allah ya sa mu kula da yanayin 'ya'yanmu, Allah ya ba mu 'ya'ya masu albarka, shiryayyun 'ya'yanmu Allah ya ƙara musu shiriya, kangararrun 'ya'yanmu Allah ya shirya mana da su. Allah muna roƙonsa afuwarsa da gafararsa da rahamarsa da jin kansa, Allah ya lulluɓe mu da su. Wannan ƙasa tamu mai albarka, mai yawan jama'a, mai yawan resources da arziki, Allah ta'ala ya ba mu shugabanci na gari. Allah ya gyara mana ƙasarmu, ya gyara mana halayenmu da ɗabi'o'inmu. Domin ko ka samu mai gaskiya, sai ka samu masu taimakon gaskiyar tasa, sannan gaskiyar tasa za ta yi nasara. In kana da gaskiya baka samu wanda za su taimaki gaskiyar ta ta kai ga nasara ba, to sai ka ga cewa ba a kai ga inda ake buƙata ba. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya gyara mana ƙasarmu, ya mata albarka, ya zaunar da ita lafiya, ya ƙara mata arziki. Fitintunu na zahiri da na baɗini, kashe-kashe, fitintunu, yaƙi, tashin hankali, Allah ka kare wannan ƙasa daga cikinsa. Allah muna roƙonka wannan ƙasa, Allah kaka jefa ta cikin halin yaƙi ko cikin halin fitina ko halin rigima, ko da sunan siyasa ko da sunan addini ko da sunan ƙabilanci. Allah ka haɗa kan ƙasar nan tamu, Allah ka yalwata arzikin ƙasar nan tamu, Allah ka zauna da ƙasar nan tamu lafiya, Allah ka sa mata albarka. Allah muna roƙonka iyayenmu da suka rasu, Allah ka yi musu rahama. Mu masu rai, Allah ka sa mu yi rayuwa mai kyau, mu yi ƙarshe mai kyau, mu samu kyakkyawan makoma mai kyau. Allah shiryayyun ‘ya'yanmu ka ƙara musu shiriya, wanda suke kangararru Allah ka shirya mana da su. Masu lafiyarmu Allah ka ƙara musu lafiya, marasa lafiyarmu Allah ka ba su lafiya, masu kukan rashin tattalin arziki Allah ka gyara musu tattalin arzikinsu, masu shi Allah ka tsare musu, waɗanda suke da iyali Allah ka musu albarka da iyalin, wanda ba su da iyali Allah ka ba su iyalai masu albarka, wanda suke da jari Allah ka yauƙana musu arzikinsu, wanda ba su da shi Allah ka ba su. Allah muna roƙonka afuwarka da rahamarka da tausayinka da jin ƙanka, Allah ka lulluɓe mu da shi. Allah muna roƙonka gafararka da rahamarka. Mai girma Injiniya Kwankwaso, Allah ya ma albarka, ya wa zuriyarka albarka, ya wa bayanka albarka, mahaifinka Allah ya ji kansa. Wannan waƙafi da kai wa mahaifinka na gina wannan masallaci da makaranta da yadda kake kula da shi, Allah sa zuriyarka ta kula da kai haka. Mai girma gwamna, Allah ya taimake shi ya ci gaba da gyara wannan jiha tamu. Allah ya kewaye shi da mashawarta na ƙwarai, in ya ɗauko abin kirki su ce a yi, in ya ɗauko kuskure su ce a gyara. Allah muna roƙonsa duk wanda yake da wani nauyi a kansa, ko na kasuwa, ko na noma, ko na kiwo, ko na aikin gwamnati, ko na mukamin siyasa, Allah ya taimake shi ya nasara a gurin. Wanda yake tafiyar da kasuwancinsa Allah ya ma albarka a ciki, wanda yake noma da mai kiwo Allah ya masa albarka, wanda yake riƙe da mukami ko na siyasa Allah shi ma ka bashi iko yayi abin da ya dace a gurin. Allah duka jikanmu, Allah duka yafe mana, Allah duka ya mana gafara. Wa qumu lis salatikum.